Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasin mu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Albarak TV. Wannan darasi shine darasi na 37. Darasi na 36 da ya gabata mun shi ne akan CSS position sticky. A yau kuma insha Allah darasin mu na yau za mu shi akan CSS transition properties. Kafin mu ci gaba, dan wazan suka dana alamar subscribe domin samun sabbin darussa da zaran dora, kana ku dana alamar liking domin ƙara mun ƙarfin gwiwa. Menene transition? Transition ba kuma ba ne face wani tag, wani property ne da ake amfani da shi domin sanya transition, ta yadda zaka ga wani element da ka ba wani value, kana so ka ga yadda value din shike a aikace, a slowly, ya tafi a hankali, ka ga yadda yake, kamar canza background color ko wani width, height da dai sauransu. Wannan transition shi ana amfani da shi ne domin transition shorthand. Ba za ku gane sai mun shiga a ciki. Idan aka ji shorthand, abin da za a yi a cikin layi ɗaya. Wannan transition property shi kuma za mu yi amfani da shi domin sanya suna abin da muke so mu wa transition. Wannan transition duration shi kuma ana amfani da shi domin sanya cikin second nawa muke so transition din mu shi aikatu. Transition delay shi kuma kafin transition shi aikata shi wakana, shi delay na second nawa muke so. Transition timing function shi kuma canza value na transition, saboda a cikin transition muna da value wannan ease. Idan muka canza value bana fitowa da ease, shine default. Muna da linear, muna da ease in, ease out, ease in out. Shi kuma wannan copy din za ku ga shi ne ake amfani da shi domin sanya deep custom transition. A lokacin da ka iya HTML, CSS, ka zan wani ka iya komai, to zaka je kana so ka yi amfani da wani transition, sai ka yi amfani da wannan kasan yana ga custom wanda babu shi a cikin nan. To shi dai wannan ease shine default, shi kuma wannan linear ya fi wannan ease din gudu. To shi kuma wannan ease in yana da slow wurin farawa, da ƙarshe kuma sai ya tafi lafiya lau. Shi kuma wannan ease out zai fara a ƙarshe sai ya slow. Wannan ease in zai fara slow a tsakiya, shi tafi lafiya lau, a ƙarshe sai slow. Duka za mu zo mu fara su. To yanzu abin da za mu fara da waɗannan ne. Daga waɗannan za mu fara, za mu yi waɗannan kafin mu yi wannan. To sai mu zo mu goge duka waɗannan abubuwan da muka yi a darasin da suka gabata. Sai mu goge, mu zo nan ma mu goge, mu yi save, mu zo mu yi refresh. Sai mu zo anan, sai mu saka kamar yanzu bari na yi amfani da div, sai yi creating din box. Bari mu yi div, sai mu saka div, sai mu rufe div. Sai mu zo a cikin CSS, sai mu saka div, sai mu saka background color, mu ba shi yellow, yellow green. Sai mu ba shi height 60%, sai mu ba shi 60, sai mu ba shi 60%, width ma 60%. Sai mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga gashi na ya bayyana. To sai mu zo a nan mu saka hover. Idan aka saka, za mu saka div, sai mu saka mai hover. Na san kun san hover idan dai kuna bibe da mu. Sai mu saka yanzu a nan, sai mu saka mai Background red. Sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun ga koma red. Sai kuma mu zo mu saka mai width 90%, height shi ma 90%. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kun gani, yana koma height da width 90%, sannan kuma color za ta koma red. To abinda muke so, muna so mu ga sanda gaba ɗayan suke juyawa, sai mu amfani da transition. To abinda za mu yanzu, za mu saka wannan transition property. To sai mu zo anan, sai mu saka transition dash property, sai mu saka colon, sai mu saka sunan abin da muke so transition shi ya akan, sai mu saka kamar yanzu mu saka background, sai mu saka semicolon. Sai mu zo mu yi amfani transition duration, sai mu saka transition duration, sai mu saka colon, sai mu saka iya adadin sanda yanayin duration a cikin transition din, second nawa muke so a yi mana shi, cikin second nawa muke so kalar ta canza. Muna so muga sanda kalar ta canza ne, sai mu saka 2 second, sai mu yi save. Yanzu wannan da mu yi save, muka zo muka yi refresh, yanda muka kun gani kalar ta canza cikin 2 second. Kun ga ta koma cikin 2 second. Idan muka canza muka mayar da shi, yanzu mu mayar da shi 5 second. Yanzu sai an yi 5 second kalar za ta canza. Idan muka yi save, muka zo muka refresh, kun ga cikin 5 second kalar take canza cikin 5 second. Idan muka cire muka mayar da shi 0 second, shine default, kamar ba mu saka komai ba. Kun gani? To bari mu bar shi a 2 second. To shin shi kaɗai muke so mu canza? Muna so mu canza mu ga yanzu mu yi, kun ga da faɗi da tsayi ganin su ɗaya muke, ba mu ganin da suke aukuwa ba. Sai mu zo mu saka comma, sai mu saka height, mu saka comma, mu saka width. Duka muna so mu ga sanda suke aukuwa. Mu yi save, mu zo mu refresh. Kun gani, ga sunan suna tafiya tare. To sai mu mayar da shi 2 second, mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani, cikin 2 second. To kuma za mu iya zuwa anan mu saka comma. Idan muka saka wannan comma din, muka saka space haka, to abinda muke nufi da abinda ko ba mu saka space ba, idan mun saka comma muka saka kamar yanzu muka saka 3 second, mu saka comma, mu saka 3 second, wato da width da height su muna so su canza cikin 3 second, shi kuma wannan muna so ya canza, shi kuma background muna so ya canza cikin 2 second. Mu yi save, mu refresh. Mun gani, cikin 3 second. Amma bari ku ga misali, bari mu mayar da shi 1 second, mu yi save, mu zo mu refresh. Kun gani, shi kuma cikin 3 second. Amma da za mu zo mu ɗebe duka waɗannan, cikin 1 second gaba ɗayansu za su canza cikin 1 second. Kun gani, cikin 1 second. Amma idan muka mayar da su, muka yi save, muka zo muka yi refresh, cikin kowane cikin 3 second, amma shi background zai canza cikin 1 second. Yanzu muna iya zuwa nan mu saka, idan na mayar da shi 2 second, shi wannan ya canza cikin 2 second, shi kuma wannan ya canza cikin 3 second. Bari ku ga misali, sai mu saka mai 5 second, mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani, shi wancan ya ƙare, shi kuma wannan bai ƙare saboda na saka mai 5 second. Kun ga wannan har ya ƙare, wannan ya ƙare, shi kuma wannan bai ƙare saboda na saka mai 5 second. To idan na cire su gaba ɗaya na bar wannan, na bar shi, ko wannan su zai canza cikin 1 second. Kun gani? To sai mu je ga na gaba, transition delay. To shi kuma transition delay za mu yi amfani da shi ne domin, shi kuma za mu yi amfani da transition delay domin sanya delay kafin transition din mu shi auku, shin tsawon second nawa muke so delay shi sako, shine transition delay. Sai mu save, sai mu zo mu saka transition delay, sai mu saka colon, sai mu saka abin da muke so. Kamar yanzu idan na saka 3 second, 3 second, na saka semicolon, idan na yi save, Na zo na refresh, kowannen su ba zai auku ba sai an 3 second. Kun gani, sai da aka yi 3 second. Idan na ɗauki, ba zai koma ba sai an yi 3 second. Shi ne transition delay. To yanzu bari na mayar da shi 1 second, 0 second. Mai save, mu zo mu refresh. Kun gani, idan na mayar da shi 1 second, 1 second, mu save, mu zo mu refresh. To haka ake amfani da shi. Sai mu zo ga na gaba, shine transition timing function. Bari ma mu yi copy din shi. Shi kuma za mu yi amfani da shi domin canza value na transition da muke da su. Na gaya muku muna da ease, default, linear, ease in, duka na bayanin. Sai mu zo a cikin transition timing function, sai mu zo mu saka colon, sai mu saka abin da muke so. Kamar yanzu na saka ease. Idan na ease ɗin da yake shine default, mu yi save, mu zo mu yi refresh. To zan iya saka linear. Idan na saka linear, mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani? Kun ga? To a haka za a yi amfani da su. To yanzu duk darussa, duka darussan da muke, ba mu taɓa darasi akan yadda ake comment ba. Idan za ka yi comment, za ka saka single comment da ana yin shi a haka, double quotation guda biyu ɗin nan. Duk abin da na rubuta a nan, browser ba ta ganin shi. Idan kuma multi comment ne, wato comment mai yawa wanda sai ka yi layi layi, sai ka saka forward slash, sai ka saka star, wato asterisk, sai ka zo a nan ƙasa ka saka star forward slash. Sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. Wato kun gani, babu transition, saboda wannan browser ba ta san da shi, mu ka san da shi. Shi ita browser ba ta san da shi ba, saboda shi abun nan, shi comment browser ba ta san da shi ba. Ana amfani da shi ne domin yin magana da kai da kila wani abun nan dan uwanka mai yake da suna wani web developer. To yanzu za mu yi amfani da wannan transition din ne wanda na ce muku shi shorthand ne da za mu komai a cikin layi ɗaya. To domin yi amfani da shi, sai mu zo a nan ƙasan comment ɗin nan, sai mu saka transition, sai mu saka colon, sai mu saka abin da muke so a mata transition, sai mu saka background, sai mu saka space, sai mu saka yanzu 2 seconds ɗin da saka su ne transition duration. Idan na saka semicolon, na save, na zo na refresh, kun gani, width da height kawai aukuwa suke yawa transition a cikinsu, amma shi background color akwai transition. To idan na saka space kuma na saka 2 second, wato shi kuma abun na saka yanzu transition delay ne, sai an yi 2 seconds sannan background color zai canza. Kun gani? To yanzu zan iya goge shi. Bari mu cire 2 second ɗin, bari mu mayar da shi 0 second. Sai mu saka comma, sai mu saka shi kuma height, sai mu saka transition duration 2 second, sai mu saka comma, sai mu saka width, sai mu saka space, mu saka transition duration 2 second. Sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani? Haka ake amfani da shi. Wannan za ka yi amfani da shi ne cikin layi ɗaya, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, ba tare da kana saka wani transition property ba. Haka ake amfani da su. Kuma zan iya saka mai shi ma wannan na duration a nan. Duk wani abu da ake saka can, za ka saka shi a cikin nan. To sai kuma, ok, ko da ke na bayanin single comment, wannan shine multi comment a CSS. Yanzu wannan duka comment ne, browser ba ta san da shi ba, wannan kawai ta sani a yanzu. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wa'annan darussa na. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.